To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A hannun haguna gani tare da Bagobiri, Bagobirin Gurmaɗa, a hannun haguna kuma gani tare da Autan Auta, Auta na Autan Ɗan Bunza. Wanda a wannan satin ne za su fafata dambe na naira 50,000. Sai dai ga dukkan alamu, ga duk wanda yake kallon social media ya san akwai guda ɗaya mai zafi wanda aka yi masa warwar akan Bagobiri. To ban sani ba, Bagobiri, ka buɗe idonka. Akwai ɗaya a kanka wanda Autan Auta ya maka warware su da kai a gabana.
Na san da wannan.
Na san Autan Auta, ka san Autan Auta ya san ka.
Na sani.
Ga yan kallo tukuna kafin mu shiga cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Kai da namiji nake magana.
Gani gobe Gurma ne. Auta Auta, na san akwai kisa.
Kai da yan kallo tukunna kafin ka faɗi kisan da ya maka. Ani na ce na san kisan da ya maka.
Yan kallo, barkan mu. Salamu alaikum. Ni ne gobe Gurma ina gaishe ku.
Autan Auta.
To assalamu alaikum ya kallo kudu da azo da kudu mada. Ina kowa fatan alkhairi, fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Bara mu fara da Bagobirin Gurmaɗa, wanda shine yake neman fansa yanzu. Bagobiri, kuna da damba da Autan Auta ranar Ladi a wannan gidan namu da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyan ya, damban naira 50,000. Na san ka san Autan Auta, Autan Auta ya san ka. Sai dai kamar yadda masu kallo suke kallon dambe sun san ko ban faɗa ba za su ce Bagobiri akwai dai a kansa.
Gaskiya.
Wasu kuma suna cewa gudu kake baka tsayawa.
Na.
To dan ta haɗa ku, ya kace kallon dan fansan za ta dawo ko kuma tun yanzu ka karaya?
Ni ban kare ba.
To na ga tun yanzu tsuma kake yi, Bagobiri. Ko za ka daure ne?
Na, ban kariya ba. Ban kariya.
Eh.
Ban kariya ba.
Tun yanzu na ga tsuma kake yi ne.
Ban kariya ba.
Eh.
In dai dan bace ban kariya ba.
Eh.
Allah ya ba mu sa'a.
Kuma ga dukkan alamu yadda kana karkar wannan kaman kaman kawai a bawa Autan Auta 50,000 nan tun yanzu.
Yan uwa Ku roƙa mana Allah, Allah ya ba mu sa'a. Kuma Allah ya sa mu da laya.
Fansan za ta dawo?
Bas, insha Allah za ta dawo.
Za ta dawo?
Insha Allah.
Bari an je kan Autan Auta ki tabbatin. Autan Auta. Kaga daga fara cewa Autan Auta na gaba gobiri da karkar karkar da kafa.
Ai ya san ba ga wala.
To yanzu ya ce fansar za ta dawo. Nawa da nawa kuke da Autan Auta da Bagobiri ne?
Za ya ƙara. 1-0 ne a tun ɗayan nan ba ƙara da mun ba yanzu.
Ka ji tsoro ba ƙara kama shi ba kenan.
A wa ni ban ƙara kama shi ba. Ina kama shi mana ko zuwan shi na kama.
Ya ce fansa ne ba ka bashi. Ya ce fansa ne ba ka bashi.
Ni ina ba shi fassa wala. Shi ne ɗaya mana.
Kana bashi fansa?
Ina ba ya fassa gashi nan ma za a kuma.
To yanzu ya ce min akwai dambe, ɓanɓare ya sa dambe ta naira 50,000 kai da shi. Ya ce fansan nan za ta dawo. Kana ganin fansan za ta dawo ko kuma dai za ka ƙara masa?
Za a ƙara mai.
Za a ƙara masa?
Za a ƙara mai.
To abin da nake so in ji yan kallo ma su yan kallo su ji.
Allah ya
Bagobiri ya ce wancan ma sa'a ka samu. Wai bai gama shiryawa ba.
Ta ni dan ba sa'a ce da ban.
Ya ce bai gama shiryawa ba ne.
Daga wasu to shi yanzu sai ya shirya a kusa wata kaga kusa kwana biyu kenan ko? To yanzu sai ya ƙara shirya shirya an Allah da kuma yanda aka wacce haka za a yi Allah da Allah zai ba mu nasara kan shi za a ƙara Eh, ta biyuwa.
Za ƙara masa. Ba zan ƙara jin ta bakin Bagobiri. Bagobiri.
Eh.
Kamar yadda ka gaya min yanzu. Ka ce shirya ne baka yi wancan karin ko?
Insha Allah.
Baka shirya ba ne kawai ya kai ya mamaye ka ne kawai ka ji ka a ƙasa.
Na.
Wannan ga yan kallo wani irin kalar shiri za ka yi akan Autan Auta ɗin nan?
Kada shirin zai yi, roƙon Allah zai yi, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa kuma ta yi laya. Yan kallo, abin da zan ci a kori mu, Allah ya kawo mu sa'a.
Yan kallo musamman na Gurmaɗa.
Da Gurma.
In ka kalli irin su Alhaji Hakash Ankari, in ka kalli irin su Farfesa Kawoje, in ka kalli yan dambare da dama, yan kallon damba na ɓangaren Gurmaɗa da dama, suna cewa ƙarfin kuma ba ɗaya ba ne da Autan Auta. Suna ganin duka ɗaya za ka yi wa Autan Auta ya je ƙasa. Yanzu ina so kai musu alƙawari.
To, alƙawarin da zan muku, ita dambe ba ta raba ba ta da yaro, ita dambe sa'a ce da kuma roƙon Allah da aka taya ka. Kuma roƙon Allah da za ku taya mu, gobe taya mu roƙon Allah, Amiru gobe Gurma da Gurma da kudu da arewa da Gurma.
Wanne kalar dambe za ka yi wa Autan Auta a ranar? Saboda wancan karin da ka ce baka shirya ba, wanne kalar dambe za ka yi masa?
A sai ranar ta zo. Sai ranar ta zo, ni ba zan bayyana ne don muna sai ranar ta zo.
A ɓangaren jamawa, banda Autan Auta matashi ne na dambe. Waye ka so a ce damben nan ta haɗa ka da shi na wannan 50,000 ɗin ba Autan Auta ba?
Waye?
Eh, wanda ka so a ce a ɓangaren Jamus ba, waye ka so a ce damben nan ta haɗa ka da shi ba Autan Auta ba?
Ba wata wata ba.
Eh.
Waye?
Wanda shi ma kila ya maka kisan wulakanci ko ya wani abokin ka kisan wulakanci, wanda ka so a ce ta haɗa ka da shi ba kuma Autan Auta ba ta haɗa ka da shi. Wanda ka furke shi a zuciya.
Ai ni ya kamata a wannan tambayar.
A shi zan kai ma zan zo kanka. Waye? Eh? Ka zo tambaya ce tsoron sa kake ci.
Ƙarya yake don wasu.
Eh?
Gudu yake yi.
Gudu yake ba tsayawa.
Wallahi ba.
Kai ba wanda kake so tun mata haɗa ka da shi banda Autan Auta?
To ya sani.
Eh?
Ya sani.
Bara in je kan autan auta. Autan auta, banda Bagobiri.
Eh.
Bagobiri akwai ɗaya a kansa, shi ma yanzu ya tabbatar mun cewa akwai ɗaya a kansa. Banda Bagobiri, waye ka so a ce da ma shi ne ta haɗa ku?
Ni wallahi da Buhari na so ta haɗa.
Buhari Shagon Yalo?
Ni wallahi.
An ce Buhari ya farkon ka.
Ya fi ƙarfi na. To ni ai bai taɓa dan ban mu huɗu da shi, ba taɓa yin kisa ba. Dan ban mu huɗu da shi ba kisa. Ni bai fi ƙarfi na wani ran A wa ina nake gudu da shi?
Ya ce guduwa kake gudu.
Ko ran da muka dan da shi a gidan nan ban da lafiya ne, ranar na taso da yamma, kuma ranar ma dan ba aka yi ba kisa, aka tafi ba kisa. Dan mun gidan da shi a Lagos sau biyu ba kisa, mun gidan da shi a nan sau biyu ba kisa. Dan ban mu huɗu da shi ba kisa. Ni da shi na so ta haɗa mu ma wallahi. Dan na fi iya sha raina.
Akwai jamawa yan kallo, kafin zo ga albishir da za ka yi musu. Akwai wani kisa da Buhari ya maka ne ko kuma yi wani naka wanda kake so da muna tara ka da shi?
Ni bai taɓa buge ni ba, ni kawai kisan da ya na jawo shi. Da ya buge Abdullahi kawai a gidan nan, Abdullahi Shaban Babu 'yan sanda. To abokina ne Abdullahi, mun zo shi ta gidan nan da shi tun daga Lagos. Barin ya zo ya buge shi a nan. To shine kawai abin ya ban haushi, amma ni bai taɓa buge ni ba. Ni ba bai taɓa buge ni ba, bai taɓa buge ni ba. Dan ban mu da shi ba kisa.
Wani kalar damba za ka yi Bagobiri a ranar Ladin nan? Wancan kar ya yanzu ya ce ya gano kalar damban ka. To yanzu ka gaya duniya wani kalar damba za ka yi masa.
Ai 'yan kallo sai ku zo da kayan celebration ɗin ku, ina ga muku wucewa da Allah ya ƙara mai zafi ikon Allah.
Ka Ya ce ƙara maka zai.
Sai an tashi.
Sai an tashi. Amma ni dai ka san karkar wannan karkar da naka sai kamar ko ni yanzu ɗauki duba sunan bashi. Kamar ka tsoron yanzu. Eh.
Zuciya ce.
Zuciya ce. To masu kallo, Bagobiri kenan na Gurmaɗa da autan auta wanda za su fafata dambe ranar Ladi na ₦50,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda a takun farko da na ɗan taɓo Bagobiri na ga yana karkarwa da ƙafa kamar ya bada kisa. Autan auta kuma ya ce zai ƙara wa Bagobiri. To sai dai zan iya cewa ita dambe mace ce mai ciki, ba a san gwani ba sai an tashi. Masu kallo, ku biyo mu a ranar Ladi domin kallon irin waɗannan ƙayatattun wasanni. Banda wannan dambe akwai wasu shahararrun wasanni irin su a yi kullun da Manu da autan na Aisha da dai sauran 'yan dambe wanda ajo ne na ɓangaren kudu. Kuma akwai kuda ma suna nan hanya, 'yan dambe jarumai suna nan hanya insha Allah. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.